Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum uwa. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Jin Daɗi Sabo kashi na 20 wanda marubuciya Asma Baffa ta rubuta. Muke kawo muku shi a wannan dandalin namu na YouTube mai suna Maman Hanif. Kada ku manta da danna mana subscribe da kuma alamar ƙararrawa domin kasancewa da shirye-shiryenmu. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects. Nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Shukura tana so ta fita amma ba dama saboda Yafindo ta share ɗakinta ta kwanta tana jin rediyo, su Gaje kuma suna wajensu suna girki, mazajensu Iro da Yahaya suna kiwo. Wani yaro ya shigo da ƙaton buhun mangwaro a kansa jajaye nunannu wanda yanzu aka tsinko su a sama. Gaban Yafindo ya ajiye ya ce ga shi in ji Yahaya can wajen kiwo ya bani, ya ce in kawo miki. Godiya Yafindo ta yi, kai yaro ka dinga sa takalmi a ƙafarka, ga shi nan ƙazanta ta sa duk ƙafarka ta tsatstsage, ina uwarka take da za ta bar ka haka? Yaro dai waje yana jin haushi. Tsaki ta ja sannan ta raba ta ba wa su Indo tasu, ta ɗebi wani ta wanke ta zauna tana sha, sauran kuma a buhu ta tura ƙasan gado. Dama Shukura yunwa ta fara cinta. Yafindo ta fita wanke mangwaro ta yi sauri ta buɗe buhun ta ɗebo kusan guda 10. Ta fito ta buɗe randar ɗakin. Ta kamfaci ruwa a wata roba mai faɗi ta koma ƙasan gado. Da ke kusan komai har kayan kwanukan Yafindo suna ƙasan gado. A wanke a shirye a hankali Shukura take wanke mangwaronta tana sha a hankali. Idan Yafindo ta fita sai ta yi taunarta yadda take so, idan ta dawo kuma sai ta yi a hankali. Yafindo ta zo ta ji kamar motsi a ƙasan gado, amma sai ta ce kai wannan ɓera da naci yake ya dame ni. Tun ranar nan a ƙasan gado kwanan nan zan kawo magi. Kowa ma ya huta. Da rana Shukura ba ta samu ta ci abinci ba saboda a tsakar gidan Yafindo ta fita ci. Sai yamma ta samu ta fito daga gidan baki ɗaya gidan Aisha ta je. Ta ɗauki brush ɗinta da komai sannan ta karɓi rancen 200 wajen Aisha. Wai sai mijinta Alif ya zo za ta biya. Ta fice abinta domin ta sai ɗan wake da sassafe. Ƙwai guda biyu ta ci a garin sannan ta tafi can lambu inda ta saba zuwa hutawa. Sai dare ta dawo gidan Yafindo. Sai da ta shiga kicin ɗinsu ta ci tuwo da miya sannan ta shigo ɗakin Yafindo. Ƙasan gado sai da su Indo suka zo za su yi ɗumamen tuwo suka ga ba malmala ɗaya. Gaje ta ce wataƙil almajirai ne suka sata. Yanzu haka suke yi da sun ga ba a kusa sai su sace wa mutum abinci. Kullum Shukura haka take yi har ta kwashe sati 2 a haka. Allah bai sa an kama ta ba. Bashi kuwa yanzu ta ƙarfi take ƙwatar kuɗi ta ce ta ranta sai mijinta ya zo za ta biya. Haka masu shaguna ma duk ta ci bashin sabulan wanka da na wanki da wasu abubuwa duk ta ce sai mijinta ya zo. Haka ɓangaren masu abincin siyarwa ma masu tsire da kifi har kemis ta ci bashin paracetamol da maganin ciwon kai. Bashin fad kuwa ba a magana kuma ba roƙa take ba, a ba ta bashi ba kawai sai ta shiga ta faki ido ta kwashi abin da ta tafi ce. Ta ce kana bi na bashi sai mijina ya zo. Idan kai magana ta ce za ta siye ka ka koma bawanta ko kuma ta siye shagon naka gaba ɗaya. Kwana ɗaya tsakani Yafindo da sassafe ta ce yau kwalemar ƙarƙashin gadonta za ta yi. Ta gaji da jin ɓeraye na motsi, gwara koma menene a ciki. Ƙatuwar sandanta ta ɗauko ta nufi inda idan ta ga ɓera ta buge shi. Ta buɗe gado suka yi ido biyu da Shukura.
Yafindo ta yi mugun tsorata, tunaninta gamo da aljana ta yi. Ta fito da gudu tana kiran Iro da Yahaya. Suka taho da gudu da sandunansu. Tana nuna musu ƙasan gado suka ɗage har katifa da komai, sai ga Shukura shar-shar da ta yi wata ƙiba da kyau saboda ciye-ciye, kuma ba ta aikin komai sai tunanin Ahalif da ke damunta. Yahaya ya ce, "Yafindo, ai Shukura ce, zo ku ga masifa wajen Yafindo kamar za ta ari baki." Zagi kuwa ba wanda ba ta yi wa Shukura ba. Sannan ta ce, "Faɗa min tun yaushe kike a ɗakin nan?" Shukura ta zauna sosai ta ba su labari kaf kan gidan mai gari da dalilin da ya sa har take shigowa tana kwana. Iro ya ji tausayin Shukura, ko ba komai 'yar uwarsu ce, ai amma duk gari da dangi an ƙi ta an ƙyamace ta bayan ba ta da kowa sai su. Nan Iro ya roƙi Yafindo a bar ta ta ci gaba da zama a gidan kafin nan gaba a ga me Allah zai yi. Duk masifar Yafindo tana tunawa da 'yar uwarta Inna, ta ce to ba yarda Shukura ta zauna. Ta yarda Shukura ta zauna a gidan su dinga kwana tare, amma sai dai ta kwana a ƙasa kan ƙaramar katifarta da ke gefe. Daɗi ya kama Shukura ta dinga zuba godiya, sannan ta je ta kwaso kayanta a nan wajen Aishalle ta dawo da su gidan Yafindo. Ta fara taya Yafindo suka yi kwalimar tare. Yafindo na masifa ta ɓata mata ƙasan gado da ƙazanta. Duk ƙwallon mangwaro ga ludayi an sha koko da fura a zube. Duk aikin da Shukura ke yi Yafindo ce take domin ita ba ta iyawa. Da dare tare da Shukura su Indo suka yi girki a gidan na dare, ana tsakar gida ana ci sai Yafindo ta ce, "Sanata El Rufa'i an ba shi zaɓen gwamna yanzu a Kaduna ko?" Shukura ta ce, "Ai ba sanato ba ne Yafindo, dama gwamna ne ya ƙara ci." Nan Yafindo ta ce, "To 'yar ƙarya wa za ki gaya wa? To sanata ne yanzu ya ci gwamna. Da shi ne shugaban majalisar dattijai a Abuja." Shukura ta ce, "Ba fa haka ba ne." Nan musu ya kacame tsakanin Yafindo da Shukura. Duk su Iro suka ce zancen Shukura ne gaskiya. Yafindo kuma ba a isa an ce an fi ta sani ba. Nan ta fusata ta ce, "To ai na daɗe da sanin gwamna ne, har za a gaya min shi gwamna ne. Ganduje na Kano ma ba ya koma ba, dole bai ci ba aka ƙwace dole. Ƙasan nan dai ba wani mai gaskiya, duk ƙarya suke yi. Sai yanzu nake da nadamar ƙuri'ata da na sa wa Buhari." Baki Shukura ta taɓe ta ce, "Tab, ni kuwa ina Buhari sabo ina Buhari saboda shi mijina yake so, Alif shi yake so." Yafindo ta ɗirma mata dundu a baya, "Don ubanki ina kika ga auren, ina mijin yake? Nan aka ce ciki kika yo aka da da ke, shi ne za ki ishe mu. Dama kawu ya ce alfahari kike ta yi da kwartanki na birni, kina son shi tur da halinki." Iro ya ce, "Haba Yafindo, ku fa daina zurfafawa, wallahi ba ku sani ba. Ni ina gani kamar tana da gaskiya." Yahaya ma ya ce a dai bi a hankali, lokaci dole zai nuna. Mai gari ya daɗe yana fama da ciwon son Shukura, har yanzu bai haƙura ba sai ya auri Shukura in dai yana raye. Liman sai zuga shi yake yi. Yayin da Shukura ta kame kanta yanzu kullum tana gida ko fita ba ta yi a saboda ko ina ta ci bashi, tana tsarewa Alif igiyoyin shi. Ko ba komai ita da aurenta ta san idan Alif yana nan ba zai bari a dinga kalle masa mata ba, shi yasa take taya shi. Al'amarin Ahalif kuwa su Yafindo har sun gaji da ji bakin Shukura kai tab garin babu wanda bai san labarin Ahalif ba, mijin Shukura na bariki. Manya da yara sun sani har dattijai, in ka ji yadda ake tsara kyawunsa ana dariya suna ganin Shukura ƙarya take. Akwai wani da ya zo daga birni ganin ya sha ɗinkin shadda. Shukura tana gani cikin bainar mutane ta ce, Irin style ɗin Ahalib na wata farar shaddarsa. Tana nan a cikin kayana na zo da ita. Shi kenan samarin garin suke layin karɓar aronta wajen Shukura. Ana yi musu irin ɗinki kusan kowa a garin. Kana cewa a yi maka ɗinkin Ahalib kowa ya san menene. Har telolin wasu ƙauyuka kana ce musu a yi min ɗinkin Ahalib style to za a yi maka. Yanzu ɗinkin shi ne ke tashe a ƙauyukan su Shukura. Ita kanta tana mamaki kowa ya san Ahalib a baki, wato Ahalib style kenan. Kuma abin da ya sa suka ƙara yarda cewa Shukura da gaske take Ahalib ko dai mijinta ne ko farkanta ne yadda suka ga tana sa ɗinkunan maza iri-iri har jallabiya. Tabbas namiji ne kuma da gani mutum mai kuɗi ne. Shi ya sa hankalinsu ya kwanta suna ganin Shukura za ta biya su bashin da ta ci da gaske take. Shukura zama haƙuri kawai take da Yafindo saboda faɗanta kuma komai ba ka iya ba babu abin da za ka yi ka burge Yafindo. Ahalib kuwa tun bayan tafiyarsa yake fama da son kasancewa da Shukuransa. Ya kasa komai sai tunaninta. Ga shi ko a waya ba ita ba labarinta. Kuma har da Umma sun kasa faɗa mishi gaskiya. Idan ya ganta wa Momi komai zai dawo koyaushe zai dawo sai Momi ta ƙara tura shi wata ƙasa ba tare da ta bari ya tako Najeriya ba. Gaba ɗaya ya fita daga tunaninsa ya kasa gane wa Momi. Matarsa yake son kasancewa da ita. Yanzu ya tabbatar tsananin son Shukura yake ba kaɗan ba. Momi kam tuni ta sanarwa Abba cewar Ahalib ya tafi wani aiki ƙasashe. Amma matarsa ta zaɓi tafiya garinsu ta zauna da 'yan uwanta kafin ya dawo. Abba ya ce alhamdulillah yarinyar ta yi tunani. Momi ta yi murmushi tare da cewa ai tana da tunani. Da kaina muka je na kai ta kuma aka yi masu bayanin aurenta. Na ce nan gaba ma za ku je da su baba shi mahaifin mijin nata. Wallahi masu mutunci sun karrama mu. Abba daɗi ya kama shi ya ce sai Alif ya dawo ƙasar. Idan za a ɗauko ta sai mu taru mu je gaba ɗaya. A ga juna a yi abin da ya dace. Allah ya miki albarka ke ma Momi. Ta ce na gode sosai mijina. Abba hankali ya kwanta tunaninsa abin da Momi ta ce gaskiya ne kuma da sanin Alif. Saudatu da Baba yanzu sun ga Momi ta daina musu magana. Sam tsakaninta da su sai harara da kuma kallon banza. Ganin haka suka yanke shawarar Alif sanarwa Alif za su bar musu gida tunda matar gidan da alama ba ta ƙaunar zaman su a cikin gidan. Saudatu da Baba da kansu suka sanarwa Alif su fa sun gode da taimakon shi amma za su bar gida ga abin da Momi ke musu. Sannan suka ba shi labarin abin da ya faru da tafiyar Shukura. Ran Alif idan ya yi dubu ya ɓaci kamar zai yi hauka. Farhan ya kira a waya ya ba shi umarnin ya kwashe su Umma da kayansu ya kai su can wani sabon gidansa da ya siya kwanan nan. Mai shegen kyau da ba abin da babu a gidan na rayuwa. Farhan ba ɓata lokaci ya je ya kwashe kayan sawarsu ya kai can gidan ya zuba kayan abinci da komai sannan ya kawo masu aiki su biyar da maza saboda ga su Umma su kar su Umma su ji daɗi saboda su Umma su ji daɗin rayuwa a gidan. Girki kawai Umma za ta yi ba abin da za ta yi sama da haka. Sun sha mamaki da murna suna sa wa ɗansu albarka babu adadi. Momi kuwa tunda ta ga Farhan ne ya ɗauke su ta san umarnin Ahalib ne ta ce Umma ta gaida Aisha. Haka kawai tsofaffi su zo su rikita min gida ba ku san wahalar yaro ba ku ce za ku sha daɗinsa. Mubarak yayan sa Hafsi ya nace wa Ni'ima har sai da ta fara kula shi ta ƙarfi. Tun ba ta damu da shi ba har ta fara son shi. Mama ta fi kowa murna za su ci kuɗin su Momi ta ce saura ku Hafsi. Ko ke ko Zara ku dage Ahalib ya auri ɗaya daga cikinku Domin mu samu kuɗin da yawa saboda shi ne mai kuɗin. Ko mata 100 ya yi wa ciki suka haife babu ruwanmu, ku aure shi kuɗi muke nema ba wani tarbiyya ba. Hafsi ta ce ni ma da na yi tunanin haka na gani, kawai a yi a san abin yi tunda mun sallami shegiyar matar shi. Alif ne ya kira Momi ya ce ya gama komai da kamfanin nasu da ke ƙasar Japan, gida zai dawo gobe. Momi cikin faɗa ta ce idan ba ka son aikin nan da nake sa ka Alif ka faɗa min. Gaba ɗaya ka damu ka dawo Najeriya, uban me za ka yi a ƙasar? Ga aiki a nan kaca-kaca. Don ka ga ba ni da manyan yara irin ka shi ne kake min haka ko? Allah sarki Alif baya son ya ga Momi ta yi fushi da shi ko a ce shi ya ɓata mata rai. Sai kawai ya ruɗe ya shiga bata haƙuri yana lallaɓa ta saboda halaccin riƙe shi da rainonsa da ta yi fiye da yaranta da ta haifa. Ki yi haƙuri Momi, yanzu kuma sai me? Wasu kaya za ka je can Koriya ta Arewa ka turo min su. Zan buɗe shagon boutique. Da mamaki ya ce Momi sai na kwashe kusan fa wata 2 kenan a garin. Kin san kuma yanzu akwai nauyi da haƙƙin Shukura a kaina. Salati Momi ta sake, yanzu Shukura ta fi ni ko? A kanta kake so dama ka dawo. Momi ba ta san Umma ta sanarwa Alif komai ba. Sai ta ce yarinyar kana tafiya ta tattara kayanta ta shiga duniya ba a san inda take ba. Ya ce ai Abba ya ce kin faɗa masa kin maida ta ƙauyensu kafin na dawo. Momi ta ce kai da kanta ta gudu kawai na faɗa masa nai ne don hankalinsa ya kwanta. Kai me za ka yi da wannan yarinyar ne? Alif tuni ya gane Momi ba ta da gaskiya, ransa ya yi mummunan Da ba don kar ta ce ya haɗa ta faɗa da Abba ba da sai ya sanarwa Abba komai. A fili ya ce Momi ni ina son ta ne sosai. Don Allah don Annabi. Na dawo ko sati 2 ne na yi sai na koma. Na yi miki aikinki. Momi ta ce sam baka isa ba. Ta rantse idan ka dawo to wallahi sai dai ka nemi wasu ba dai ni ba. Baba da Umma dai suna can hankalinsu kwance, Farhan ke musu komai da umarnin Alif. Shukura yau ta kwashe wata 1 kenan a ƙauyensu. Kullum cikin sa rai take za ta ga Alif ya zo amma shiru. Nan kuma mai gari ya samu dangin Shukura ciki har da kawu da Yafindo zai auri Shukura. Ƙarya take ba ta da wani miji a birni. Kawu haushi ya kama shi ganinsa idan Shukura ta auri mai gari ta ci gaba. Kaf garin ta ciri tuta. Shi ya sa shi ga 'yarsa za ta auri talaka. Amma Shukura mai gari guda mai faɗa a ji mai mulki, sai ya ce kai mai gari da girmanka da hankalinka za ka auri karuwa. Mai gari ya ce ko a gidan karuwai take na ganta zan aure ta haka. Yafinda kuma murna take yi ai Shukura ta ci gaba. Mai gari guda, kawu ya ce to ya za ka yi da yaron cikinta? Mai gari ya ce ƙarya ce ba wani ciki. Da tana ta ciki za ka ganta haka? Kawai maganar mutanen ƙauye ce. Yafindo ta ce ba ta da wani ciki, Shukura fa shirmanta kawai take yi saboda ƙuruciya ko ran nan ta yi al'ada. Mai gari ya washe haƙoransa na cin goro. Bayan sati 2 tuni dangi sun gama komai za a ɗaura Shukura aure da mai gari. Zance ya baza gari, an ce kar a faɗa mata sai an ɗaura ta ji daga baya. Ana saura kwana 3 a ɗaura aure Shukura ta je gidan Aishalle ta ce ke kuma da kike auren mai kyau a birni ya na ji za a ɗaura miki aure da mai gari. Shukura ta ce aure kuma ban gane ba, ke fa kin cika hauka. Dariya Aishalle ta yi ta ce to wallahi ɓoye miki ake yi kaf garin nan da 'yan uwanki sun sani amma an ce kar a faɗa miki. Yau saura kwana 3 ki zama amarya ta mai gari. Gashi can Talliya matarsa ta yi yaji ta bar gidan ma. Idan baki yarda ba ki tambaya ki ji. Yafindo ta san komai har an kai kuɗin aure wajen kawu. Idan kin san kina da auren wani wallahi ki san abin yi tun wuri.
Ai kuwa Shukura ko gama ji ba ta yi ba ta fito sai gida wajen Yafindo ta faɗa da gudu tana hawaye ta ce, "Yafindo, me nake ji wai za a yi min aure da mai gari?" Yafindo ta ce, "Tsayawa za mu yi mu kalle ki. Kin zo sai ƙarya kike, mijinki zai zo yana ina. Ba ki da shaida. Wanda suka kawo ki sun ce karuwanci kike, za ki liƙa wani don ya aure ki. Kin ga sun tabbatar mana ba ki da aure, kuma aure kamar an yi ne. Ga 10,000 mai gari ya kawo, su ne kuɗin lefenki." Da sauri Shukura ta karɓi kuɗin lefen 10,000. Har Yafindo tana dariya tunaninta ko yarda da auren ne. Sai ta ga Shukura ta tattara kayanta akwatuna tas ta fito ta kalli Yafindo ta ce, "Wannan 10,000 ki faɗa mai gari na rance ta. Zan zo tare da mijina na biya shi kuɗin lefen shi da sadaki ya kawo. Ba zan ranta ba, amma tun da kuɗin lefe ne na ranta na bar muku garinku. Wallahi a kan na auri mai gari gwara na koma ga Allah ban yi aure ba." Ta sa kai ta fice. Sanye da hijabi tana jan akwatunanta tana tunani ina za ta je inda Alif zai san tana nan. Tana cikin tafiya sai ga mai gari a saman wani tsoron mashin ɗinsa da ciyawar tumaki a bayan shi. Ya dawo daga gona, kallo ɗaya ya gane barin garin za ta yi. Ai da sauri ya ci uban birgi ya dogo daga mashin yana riƙe hannun Shukura ƙam. Tunawa da ta yi tana da aure wani baƙin ciki ya kama ta. Ta dage iya ƙarfinta ta warware mai gari da mari. Idonta cike da ƙwalla ta ce, "Ina da igiyar wani a kaina, ba ku da hankali ko jahilci na damun ku?" Mai gari ya ja da baya da kuncinsa yana mamaki. Ta ce, "Ka ja mutuncinka, ina ganin mutuncinka." Ta ja kayanta ta ci gaba da tafiya abinta ta bar mai gari da jimami. Duk girmansa da mutuncinsa ga mulki, babu wanda ya taɓa ko yi masa magana mara daɗi. Amma wannan so ya jawo masa ya sha mari. Allah ya taimake shi ba a gaban talakawansa ne aka yi hakan ba da ya ji kunya. Shukura mashin ta hau ba ta tsaya ko ina ba sai wani ƙauye mai ɗan nisa gaban ƙauyensu. Su ma 'yan Fulani ne, wai don kar ta yi nisa da garinsu saboda zuwan Alif. Rashin sani shi kuma Alif ya ce Umma ta ba wa Farhana adres ɗin ƙauyensu. Shukura su shirya tare da Baba da Umma. Farhan ya kai su garin ɗauko masa matar shi a dawo da ita kafin ya dawo. Washegari da sassafe suka ɗauki wanka, musamman Farhan da yake ji da kanshi. Umma kuwa kowa ya ganta ya san Balarabiya ce, ta sha les ta yi masifar kyau, ga shi dama ta yi ƙiba haskenta ya ƙara fitowa. Baba ma ya sha shadda mai tsada ya yi kyau. Farhan a wata arniyar motar shi ya zo, direba na jan su. Umma suka shiga su ma sai wata dalleliyar mota da escort ɗin Alif a motoci biyu suna bin su a baya suka ɗau hanyar Jos. Uwa, a nan za mu dakata sai kuma gobe insha Allah. Za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari mai suna Jin Daɗi Sabo, wanda marubuciya Asma Baffa ta rubuta. Muke kawo muku shi a wannan dandalin namu na YouTube mai suna Maman Hanif. Kada ku manta da danna mana subscribe. Ga waɗanda kuma ba baƙi ba ne, kada su manta da ci gaba da danna mana like tare da yi mana comment. Mun gode sosai da sosai da kasancewa da kuke a koda yaushe tare da mu, tare da yi mana fatan alkhairi. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects. Nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake ce muku bisalam.